Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake jan hankalinmu cewa fa kada fa mu rudu. Ya ba mu labarin fitintunun wannan gidan na duniya da kuma irin rudin da ke wannan gidan na duniya. Allah ya ba mu labarin abin da zai faru tsakanin muminai da munafukai. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum. Munafikai za su na kiran muminai, kai fa makocina ne a duniya, muna fa sallah tare da kai, alam nakum ma'akum, ba tare muke a duniya ba, ba tare muke sallah a masallaci ɗaya ba, ba tare muke harkoki a kasuwa ba, ma'aikatan mu ba ɗaya ba? Alam nakum ma'akum? Qalu bala. Ce eh, haka ne mana, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Haka ne, muna tare da ku a duniya, amma sai dai kun fitini kanku a gidan duniya. Abinda ba dan shi Allah ya yi ku ba, shi kuka biye masa. Abinda ba za a tambaye ku a kabarinku ba, ba za a tambaye ku shi a filin hisabi ba, shi kuka biye wa a gidan duniya. Shine ya cinye muku mafi yawan lokutan ku. Yanzu wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Abinda Allah ya halicce mu a kansa, ba mu cika ta da jijiyar wuya a kansa ba. Shirman banza da rudin wofi da iskancin duniya, sai kaga shi yake cinye kashi 90 na lokutan mu. Yanzu shiga gari, je ka majalisu, kaga tattaunawar da ake ta mecece. Sai kaga wata majalisar ta fi shekara 20, wata majalisar tun kafin a dawo mulkin dimokuraɗiyya, tun kafin 99 aka kafa ta. Kuma tun da aka kafa ta nan har yau ba abin da ake tattaunawa. An kaje, topic of discussion din shine siyasa. Siyasar banza ta ƙarya ta yaudara da munafunci, ba ta da wani amfani, ba komai a cikin ta banda iskanci. Sai kaga kullum kuma ita ce abin da aka tattauna yau, gobe ma ka zo shi za a dora akai a ci gaba da tattaunawa. Sai kaga waɗannan mutanen daga lokacin da suka kafa majalisar nan zuwa yanzu, da sun ware minti 30 30 na karatu, da duk sun zama malamai. Amma kullum abu ɗaya suke tattaunawa, circulating suke yi a cycle guda ɗaya, suna ta zaga guri ɗaya ne, babu canji. In ka tambaye su da me suka karu ko suka amfana ko a duniyar su, a duniyar ma da me suka amfana, babu komai, sai rudu kawai da cinye lokutan su da suka yi a banza. Wannan fa abin da suke ta tattaunawa akai, wani lokacin ma har su yi musu, wani lokacin ma har saɓani ya shiga tsakaninsu. Wasu in ka je ball, wasu in ka je magana fim, cin naman mutane, menene, duk waɗannan abubuwan da in ka zo ka rayu a duniya har ka mutu baka taɓa jin sunansu ba, ba su za a tambaye ka a kabari ba, domin ba dan su Allah ya halicce ka ba. Sai ya zama kuma yanzu su ne manya-manyan muhimman abubuwan. In gari ya waye, Allah Allah kake lokacin ka tahu majalisar nan yayi, ka je ku zauna ku ci gaba da tattauna wannan abin da kuka saba yau da kullum. A haka fa yanzu mutane suke rayuwa su mutu, babu mai zama yayi muhasabar kansa. Kai yanzu tsakaninka da Allah, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kadai ya halicce ka ne dan bauta, kuma kana mutuwa bautan nan za a tsiye ka a tambaye ka. Kai yanzu ka amsa sunanka? Wannan abin da Allah ya halicce ka dan shi, tsakaninka da Allah ka tsaya ka yi shi? Ko kuma dai ka tsaya amani na rudarka? Shine fatantum anfusakum wa tarabbastum. Haka kuka zauna a duniya kawai kuka dinga sha'aninku. Abinda Allah ya halicce ku domin sa daban, shirman banzan da kuka zauna kuke ta yi a duniya daban. Kuma na rantse da Allah, wannan shirman banzan naka bai isa ya canja hukuncin da Allah ya riga ya zartar ba. Kar ka taba ɗauka Allah irin mu ne, in ya ce kaza zai canja. Wallahi Allah baya canjawa. Kuma kar ka ɗauka lahiran nan kamar duniya ce, yanda in wani ku ya shiga matsala a gidan duniya, ko shine bai da gaskiya, za ku shiga ku fita, a nemi alfarmar wancan, a nemi alfarmar wancan. Babu wannan fa a lahira ba, ba wannan fa a lahira. Man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Manzon Allah da aka aiko da addini, wanda ta hanyar sa muka san Allah, ya fa gaya mana, yace wallahi duk wanda bai tsaya yayi abin da ya dace ba, ba abin da zai ƙwace shi. Dangantakarka da wani ba za ta tsina nama komai ba, domin dama Allah ya ce mana yawma yafirru mar'u min abi, yawma yafirru mar'u min akhi. Ba wata dangantaka da za ta maka amfani. Abokantarka da wani ba za ta amfanar da kai komai ba. Ka tsaya ka yi abin da ya dace kawai shine. Baka isa ka je wajen Allah ka ce kuskure aka samu ba. Wallahi baka san abin haka yake ba, dan Allah ya baka labari a cikin littafinsa.
Ko ba za ka yaudari Allah ba. In a nan kana yaudarar jama'a, ka yi ba daidai ba, ka je ka tsara ƙarya da gaskiya, a gaban Allamul Guyub za ka je ka tsaya. Manzo Allah ya ba mu labari, kowa sai Allah ya keɓe da shi ya tambaye shi: na halicce ka, na kawo ka gidan duniya don ka bauta mu. Sai Allah ya tambaye ka, to me kai game da hakan? Wallahi kowannen mu sai Allah ya masa wannan tambayar shi da shi. Kai da Allah, Allah zai ma wannan tambayar. Kai wa Allah bayani me kai, me position ɗinka da ka zo gidan duniya game da addini. Kai yanzu aka ce nuna kaza kai wanda wannan har a gaban Allah za ka iya nuna shi, ka ce lalle ka yi abin da ya kamata, me za ka iya nunawa? Mu da muke cikin wannan cakwakiya ce fa muka zo muka biya wannan rudin na duniya. Kaga mutum yana zazzaɓi, ya tashi hankalinsa akan kawai wani ra'ayi na banza. Wani bawan Allah muke tattaunawa da shi, hankalinsa ya tashi kawai akan wani abu na siyasa, an yanke wani hukunci da bai ji daɗi ba. Wai yana cewa ya zai yi shi gaba ɗaya ba abin da yake mai daɗi a gidan duniya. Wai ya rasa mai ike mai daɗi a gidan duniya. Kai ka ce addininsa aka ƙwace masa. Na ce masa, wannan halin da ka shiga, billahi lazi la ilaha illa huwa, addinin ka ne kawai zaka rasa ka shiga wannan halin. Kai kana nan da addinin ka yanzu, wai kai ka mutu a lahira za a tambaye ka APC ko PDP ko NNPP ko wani shirme? Me za a tambaye ka ne tukuna a lahira? Wai dan me kai ka manta ma asalinka? Ka manta dan me Allah ya kawo ka wannan gidan na duniya? Wannan rudin banza ne fa, ba ruwan Allah da shi ba. Dan ka bata lokacin ka a wannan, ba za ka je gaban Allah ka masa rashin kunya ka ce wai za ka ba da hanzari, wallahi matsala aka samu kaza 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 ba. Wallahi baka isa ba, Allah ba zai saurare ka ba. Shi Allah ya samar da kai kuma ya gaya ma ga abin da ya samar da kai domin sa. Yanzu ya rage naka kai kar kai, amma ba za ka iya canja hukuncin Allah ba. Shine wata rabbastum wartabtum, kun dawo ma kuna ganin ma lamarin lahiran ma kamar ma ba zuwa zai yi ba. Kuna ganin kamar za ku iya wa Allah wata dabara ko wayo, ai kafin lokacin ya zo za ku dan gyaggyara. Shine wa garratkumul amani, burace burace, yaudarar kai, rudin kai ya dinga ɗiban ku. Kana ganin ai akwai lokaci, ka cinye 2 bisa 3 na shekarunka, amma gani kake ai kana da time, lokaci zai zo za ka iya gyaggyarawa. Duk da haka fa mutane suke mutuwa wallahi. Kana cikin wannan burin, shine rudin shedan din da Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Shedan ne yake sa ma wannan, ai kana da sauran lokaci, zaka samu dan wani lokaci ko watanni ne da zaka gyaggyara ka koma na Allah, ka koma mutumin kirki. Shedan ne zai ta saka ma wannan, sai mutuwa ta zo farar ɗaya. Kuma dama mutuwar ƙarshen duniya mautul fuj'a ce, sudden death. Kana cikin wannan ɗinka an rabu da kai, an ce ai ya tafi, ana gayyata janazar wani. Kana buɗe media kawai sai ka ga hoton mutum. Ha, me ya fara? Ce ai ya rasu. Ita ce mutuwar ƙarshen duniya. Shi ita am abayit, ko ka so ko ka ki, ita ce mutuwar ƙarshen duniya, ita za ka yi. Kar ne ma yaudarar kanka. Wa garrakum billahi al-gharur wa garratkumul amani hatta jaa amrullah. Rudin nan yana ta ɗibanka har lamarin Allah ya zo ya dira akan ka, kawai sai a ce ka mutu. Wa garrakum billahi al-gharur, shikenan shaidan ya ci riba. Da Allah yake ta jan kunnen ka, kar ka bari ya raba ka da shi, kar ka bari shaidan ya ruɗe ka, kar ka bari shaidan ya shagaltar da kai da wani shirman duniya. Shikenan burin shaidan ya cika akan ka. Walaqad saddaqa alaikum iblisu zanna fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Galibin mutane yau zaton shedan akan su ya tabbata, zatansa cewa zai kifar da su, zai jilmiyar da su, zai raba su da Allah ya tabbata, ya raba su da Allah, sun rabu da Allah ba su ma sani ba. To wallahi dole mutum sai yana yi wa kansa muhasaba, ka san waye kai, kuma me ya ajiye ka a wannan gidan na duniya, kuma ina ka nufa. Kuma ka sani duk waɗannan abubuwan da Allah ya riga ya zartar babu abin da zai canza. Saboda haka ka himmatu, ka damu da lamarin lahirar ka fiye da komai. Ya zanto ba abin da yake ɗaga maka lahira in ba abin da yake ɗaga ma hankali in ba abin da yake barazana wa lahirar ka ba. Amma duk wani abu in dai wai duniya yake barazana, ɗauke shi aikin banza ne, kamar ma ya wuce an gama. Amma abin da zai taɓa lahirar ka ya zama wannan shi yake gigita ka, ya zama shi wannan shi yake ɗaga maka hankali. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaskantar da duniyar a cikin littafin sai nuna mana ba komai bace a cikin ayoyi daban-daban. Inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalna, yadda ka san ruwan da ya sauka daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard.
Mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahar. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. إنما مثل اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو، كجبا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما في الآخرة عذاب شديد. Abu biyar ɗin nan, duk abin da ka mallaka a duniya iyakarsa kenan. Iya abin da za ka bai wuce wannan abu biyar ɗin ba. Duniyar da ka sani la'ibun, wasa ce, walahun da rudi, ba komai a cikinta sai wannan. Ba wani abu tabbatacce mai ɗorewa. Haka duniya take. Wazinatun, da kyalkyal banza. Me ya wasa? Wasa ina abin da yanzu ana an jima yake na an tashi. In ka zo inda ake wasa an cika ana ta iwe, ka ɗauka da woma za a yi. In ka dawo bayan awa 5 kamar mutum bai taɓa zama a wajen ba. Ba haka ka je yanzu stadium ba za ka samu ba kowa. In ana wasa kuma aka cika, sai kai dinga mamaki kamar haka za a dawoma a wajen. Lahawun, la'ibun wa lahaw wa zina wa tafakurun bain, sai alfahari da nuna kai ne gaba, kafi ƙarfin wani, zaka taka wani, ka wuce sanin wani. Wa takasurun bainakum, sai magana ya zaka yi ka tara abin duniya, zaka yi ka tara dukiya, ce kafi ƙarfin wani, ka abin nan din wani, an ga balance ɗinsa, an ga wane ne ɗinsa, ai ya fi kowa, shi ya fi kowa arziki a ƙasarsu ko shi ya fi kowa arziki a nahiyarsu. Shine kawai duniya. Wa takasurun fil amwali wal aulad, ka fi kowa yawan 'ya'ya, ka fi kaza, ka fi kaza, motocinka, gidajenka, shine duniya, ba komai ba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya nuna mana ba komai ba ne wannan rayuwar ta duniya sai jin daɗi da ke cike da ruɗi. Domin duk jin daɗin da ba zai dawwama ba to ruɗu ne kawai, sai dai mutum ya yaudari kansa. Ka ruɗu da wannan daɗin, ka bar daɗin da zai dawwama, shine na lahira. Allah ya kare mu. Saboda haka lallai wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana dukkan wa'azi a cikin littafinsa, ya yanke mana dukkan hanzari. Saboda haka mai wayo shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, wanda kullun yake yi wa kansa hisabi kuma ya dukufa yake aiki saboda bayan mutuwarsa. Alkayyisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Wawa kuma shine wanda ya biye wa san ransa, yake ganin duniyar nan kamar dawama za a yi, ya bar asalin abin da dan shi aka samar da shi, aka halicce shi, aka ajiye shi a gidan duniya, ya shagala da abin da ba za a tambaye shi a kabari ko a gaban Allah ba, ba dan shi aka halicce shi ba. Shine wal ajizu man atba nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Ya ringa burace burace, yana ganin ai lokaci zai zo da zai tube ya gyara, yana wannan rudin banzan, mutuwa za ta zo ta ɗauke shi. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara ayyukan mu kafin mutuwa. Allah ya ba mu ikon yi wa kawunan mu hisabi kafin mu tsaya a gaban Allah domin mu karɓi hisabi. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iyar mana.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam.